Masu kallo, barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin Mata a Yau. A daidai wannan lokaci zan sanar muku cewa wannan tasha tamu ta Arewa 24 ta ɗauki wata ɗaya sukutum domin ta wayarwa da al'umma kai akan lafiyar ƙwaƙwalwa, wato mental health kenan. Insha Allah a cikin shirye-shiryen programs ɗin Arewa 24 da irin su Gari Ya Waye da kuma wannan tebur namu mai albarka na Mata a Yau, za mu dinga zaƙulo muhimman maudu'ai mu tattauna kuma da ƙwararrun likitoci akan lafiyar ƙwaƙwalwa na ɗan adam, da mata da maza, har ma kuma da yara. Sannan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirin Mata a Yau. Muna tare da 'yan uwa nawa da muka saba gabatar da shirin da kuma ƙwararriyar likita wanda ta shafi lafiyar ƙwaƙwalwa, wato Dr. Hajara Kabir Shehu daga asibitin Aminu Kano. Dr. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Dakta,
Barka da zuwa.
Yau barka mu ne. Na gode.
To, alhamdulillah. Maudu'in da za mu tattauna dai duk mun riga mun san shi, kuma za mu tsunduma cikin shi domin matuƙar mahimmancin shi ba tare da wani bata lokaci ba. Magana ne za mu yi akan lafiyar ƙwaƙwalwa na mata. Yau da kanmu muka fara. Kisa an ce so so ne, amma son kai yafi.
amma
Saboda haka da kanmu muka fara.
Aikin sa an ma fi samun mu da wannan matsalan ma.
Za mu fara magana To gaskiya an samu.
Sosai.
Gaskiya.
Kuma kin sani abin da ya ban sha'awa da wannan maudu'in da zamu na wata guda ɗin nan, wanda ya kamata mu yaba ma Arewa 24 saboda nasu biyan kenan da suke wa jama'a, saboda wato ba za mu gane irin illar da ake samu na ƙwaƙwalwa ba sai mun yi wata gudan nan ana tattaunawa, don matsaloli ne sosai, musamman mata muke da shi, amma ba mu damu ba ko kuma ba
Gaskiya. Shine za a gano.
Ba a damu ba.
mu ma sani ba.
Ba mu sani ba, exactly.
Eh, to wannan abin da Arewa 24, wato social corporate responsibilities, shine za a yi wannan watan kenan ko?
Shine wannan abin da ake yi. Haka ne.
Yau wato Allah ya ba mu sa'a.
Alhamdulillah. Bari in faro da nawa tambayan, tunda duka mu nan ɗalibai ne. Duk da dai mun yi namu binciken, amma ɗalibai ne. Muna tare da likitan da za ta wayar mu da mu da kuma masu kallon mu da kai.
Gaskiya.
Dokta, za mu tattauna akan lafiyar ƙwaƙwalwa na mata. Yanda kuma kamar yanda da Aisha da kuma Hajiya suka faɗa, wani abu ne wanda yanzu ya yawaita. Da yawa mata ba su san suna da wani ko wani level ko kuma wani ɗan abu da ya shafi kwakwalwarsu ba.
Kwarai da gaske.
Ba su ma sani ba, saboda ba mu san alamu da duk irin wani abubuwan ba. To shin su menene ma irin abubuwa, ko kuma in ce abebaɗan da suka shafi lafiyar kwakwalwar mata?
To,
Ko kuma ma meye ma shi kanshi depression ɗin ma, lafiyar ƙwaƙwalwa shi ma tukunna.
Gaskiya, eh, gaskiya daga farko ba, eh. Eh, za mu so ta fara mana bayani akan menene ma shi gaskiya.
Ta yaya za ka san kana da lafiyar ƙwaƙwalwa ko?
Menene ma lafiyar kwakwalwan gaskiya.
Abubuwa ba mu san
Yau dai dokta, sannu.
To za mu fara daga farko kenan.
Eh.
To ita lafiyar ƙwaƙwalwa ba yanda ake tunani ana nufin cewa lafiyar ƙwaƙwalwa shine rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ba.
Eh, to.
A'a. Lafiyar ƙwaƙwalwa ta ƙunshi abubuwa da yawa.
To.
Ta ƙunshi yadda za ka yi mu'amalarka da kanka da al'ummarka da kuma gaba ɗaya rayuwarka da kuma inda kake zaune.
To.
Lafiyar ƙwaƙwalwa ta shafi yadda za ka yi coping, ko kuma ya zan ce yadda za ka iya cin nasara akan matsalolin rayuwarka. Za ka iya zama kowane tashin hankali, za ka iya zama ka seta ta, ka zauna ka ce, "Eh, gashi nan, eh, na san inda zan yi." Ko da baka san inda za ka yi ba, ya zamanto hankalinka bai tashi da yawa ba, ka san me za ka yi. Sannan ya zamanto cewa kai a karan kanka kana iya farin ciki, kana iya kuma mu'amala da kowa da kowa. Shine lafiyar ƙwaƙwalwa.
Haka ne.
Yawa. To shi lafiyar ƙwaƙwalwa yana cikin sashi ne na raguwan lafiyoyin, saboda da idan aka tashi kwatanta mecece lafiya, kawai lafiya ta jiki ake tunani. To amma yanzu da aka tashi za a faɗi lafiya ta jiki, lafiya ta ƙwaƙwalwa da kuma lafiya ta zamantakewa gaba ɗaya.
Haka ne.
To so, wannan psychological da social kenan. To shine dai ma'anar lafiyar ƙwaƙwalwa.
Lafiyar
Ƙwaƙwalwa.
Eh.
Haka.
To matsalolin da ke tattare da na mata musamman, don a ɗan binciken da muka yi, ni sai na ga su wani damuwan da mata suke shiga bayan haihuwa, which kuma ina ga kamar abin yana yawan faruwa da mata, amma wata bata san ma ai wannan abin dama yana faruwa ba.
ko kuma ba ta san ma ga abin da ke faruwa da ita ba.
Tabbas. To, kamar yadda aka sani, ita lafiyar ƙwaƙwalwa ko kuma rashinta ba wanda ta bari. Mata ne, maza ne, yara, manya, tsofaffi, talakawa, masu kuɗi, ba wanda ya tsira.
Ba ruwanta da sabo.
Amma mu mata muna da wani baiwa, wato hormones ɗinmu ko kuma wasu sinadarai da muke da shi a jikinmu. Wannan baiwar ko sinadaran, yanayin yadda suke sama suke ƙasa, suke sama suke ƙasa, ita take sa muke da waɗansu bambanci in aka zo batun maganar lafiyar ƙwaƙwalwa.
To.
To, so in za a ɗauka yanzu, sai mu fara ɗaukan shi kaman kin ga ke hakkin kai ga mutum ya haihu, amma in za mu fara, za mu iya fara daga yarintar.
To.
Ko?
Kwarai da gaske.
Misali, kafin ma a zo ga haihuwa, ga kuma kafin a zo ga ciki ga haihuwa, akwai al'ada, ko?
Farko ma tukunna.
Sosai kuwa.
Fara girma kenan.
Yawa, fara girma. To, akwai wani abin da ake cewa premenstrual symptoms, watan kafin al'ada.
Al'ada.
Ko? Za ku lura wani sa'in kafin al'adarka, tunda mata ne za su fi fahimta wannan abu, kafin al'adarki za ki ga cewa wani sa'in akwai banda abubuwan da kike ji a jiki da su kumburin da ke ji da su gajiya da ni, za ki ji wani sa'in akwai ɗan ɓacin rai, akwai ɗan mood swings, yanayin ka ba wuya ya canza, yanzu kana ɗan farin ciki, an jima Yawwa.
Ana takalo ki abu kaɗan. Kin yi abu nan.
To, shi ma wannan a ɓangaren lafiyar ƙwaƙwalwa akwai wa'yansu rashin lafiyar da ta danganci mata. Akwai wani abu da ake cewa premenstrual syndrome ko kuma premenstrual dysmorphic disorder.
Syndrome, ƙwarai.
To, duk waɗannan abubuwan sun shafi wa'yansu canji ko yanayi da mata ke samu idan suka kusa al'adarsu.
To.
To, misali shine wanda na baku na cewan ɓacin ran nan. Za ki ga cewa mace in kafin ta fara al'ada, kina fara mata magana ko abin ba na ɓacin rai ba ne ba, in za ta hansala ta fara maka masifa.
Haka ne.
To, wa'annan sinadaran dai da muka yi magana su ne in suka fara ɗan yin ƙasa, sai ki ga cewa kamar dai suna ba wa mace cover ne su sinadaran nan.
Magana.
Wato kin ga idan
So idan sun yi ƙasa, an shiga matsala.
Yauwa. An shiga a lokacin ne.
sun yi sama ma, nan ma da matsala.
Nan ma da matsala.
Wato kin san doctor, kamar yadda aka muka buɗe shirin akan cewa sati ce musamman guda Arewa 24 ta ware saboda wayarwa da al'umma kai, musamman ma da yan uwanmu mata, akan mahimmancin kula da kwakwalwansu. Wato kin ga abu ne mai matuƙar mahimmanci, sannan kuma kin ga abu ne da ya shafi lafiyar mu. So bayan nan, abin da na lura na gani shine shi wannan magana mental health ɗin, in kika duba kika ga yawancin mu mata mun fi tsintan kanmu a cikin yanayin wannan na damuwar ƙwaƙwalwa, wanda kuma abu ne da na kewaye da mu ba su ɗauke shi da wani abu ba. Za ki samu mace ta haihun kamar yadda Hafsa ta fara faɗa, bayan nan kuma akwai menopause da za ki shiga, bayan nan kuma akwai challenges ɗin da za a samu na rashin haihuwa, na ɓari. Za ki ga a'a, mace ce, society ne ke mocking ɗinta akan wani abu na daban, a ko ta fiye ƙiba, ko a'a, baki haihu ba, kina gidan miji, sai abu nan kike kullun, sai dai ki ta ci, a'a, miji yana rama, ke kullun kina kiba, dangin miji. To akwai abubuwa da yawa wanda mu ya ta'allaka a kanmu ne kadai mu mata. So dole ne za mu mai da hankali mu ga wai shin menene ma makasudin abin da kuka fi samu kuwa a asibiti wanda mata suka fi zuwa wurin ku akan da abin da ya shafi lafiyan kwakwalwansu?
Ƙwaƙwalwa.
To, mata daman sun fi zuwa asibiti sabida mace in tana da matsala za ta yi magana, za ta ce za ta nemi ko ƙawayenta ko 'yan uwanta, ta ce to gashi gashi abu na damuna. Shi kuma namiji akwai zurfin ciki, in akwai abu na damun shi ko ya danne, ko kuma in ya zo ya daina bacci, a ba shi shawarar ga ƙwayar shaye-shaye ya fara. So kin ga yana fara wannan, babu ma batun wani wai sanin ciwon yana da damuwa. To ita mace wannan maganan da take har ake iya bata shawara shine abin da yake sa muka fi ganin mata a asibiti. Ba wai mazan baya samun su bane, maza ma suna samun cutar damuwa, suna samun cutar firgicewa, amma an fi ganin mata saboda mata sun fi zuwa Asibiti.
asibiti.
To, alhamdulillah. Masu kallo, za mu ɗan ɗauki wani hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin Mata a Yau zai ɗora. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, inda har yanzu muke tattaunawa akan lafiyar ƙwaƙwalwa tare da Dr. Hajara. Kamar yadda na gaya muku, wannan wata ne sukutum da tashar Arewa 24 ta ɗauka domin wayar da kan al'umma akan su san yaya ya kamata masu kula da kwakwalwarsu da kuma inda in akwai wata matsala za su iya samu su nemi taimakon gaggawa ba tare da ɓata lokaci ba. To, Doctor, assalamu alaikum again. Mun dawo.
Ni ina so ne in dan me da ke baya kaɗan daga wajen da kika fara maganan menstrual cycle din, wajen al'ada, inda kika ce ana samun mood swing ɗin nan, yarinya ba a yi auren ba ta fara samun wannan bacin rai, ko kuma tunda kamar ni ina da 'yan mata da yawa a gidana, wani lokacin ina ganin haka din.
Kina gani.
Kin gane? To amma ina so in san yana da illa, in yana da illa to, in kuma ba shi da illa, in yana da illa me ya kamata, wani matakai kamata iyaye mata su ɗauka, musamman iyayen da suke da 'yan mata, tunda ana magana tun daga 'yan mata ne ma kafin ma a je maganar aure, a je maganar haihuwa ko?
Za ka gani gaskiya. Bare haka ne.
To, shi wannan premenstrual, akwai premenstrual symptoms, sannan kuma sai na ce akwai premenstrual syndrome.
Syndrome.
Yawwa.
Haka.
To, premenstrual symptoms kowace mace tana samun Kawai dai yanayin yawansa shi ke determining ko ya zama syndrome ko kuma ya zama dysmorphic disorder.
Tana yin shi. To, in yayi yawa shine ya zama syndrome.
In yayi yawa. Yawa.
To.
So idan yayi yawan nan idan yayi yawa yana iya hana mata, yana iya hana mace ta yi day to day activity inda ko mu'amalar ta
Lalle inda kika ce din. Mu ma ɗaliban yau.
Na yau da
na yau da kullum, yana iya hana ta. Kuma in dai har yana iya hana ta, kun ga da matsala.
Ah, sosai ma.
Kuma mu daman a ɓangaren lafiyar ƙwaƙwalwa, komin ƙanƙantar rashin lafiya, idan dai zai hana ka yin mu'amalar ka ta yau da kullum, akwai matsala.
To akwai matsala.
To wato likita, shi ma wannan wani abu ne wanda za a iya zuwa asibiti a nemi magani.
Gaskiya.
Sosai.
To kin ji ashe.
Sosai. In yayi tsanani Sai ya yi tsanani, eh.
So sai ya shiga syndrome din.
Idan ya yi tsanani ya zamanto cewa yana kawo mata matsala, to shawara shine a kawo ta asibiti. In aka kawo ta asibiti, za a duba a gani. Wani sa'in za a gaya mata abubuwan da za ta yi conservative wanda bai shafi magani ba.
Magani.
Idan ya yi tsanani kuma conservative abin baya aiki, sai mun ba ta magani.
Magani.
Sannan wa'yansu bincike ya nuna cewa suna iya ƙara sawa a nan gaba su samu cutar damuwar ko firgicewa, ba wai wanda kawai ya shafi premenstrual ɗin ba, eh.
Premenstrual ɗin ba, na al'ada.
Dokta, ban katse ki ba. A wannan symptoms ɗin, kin ce symptoms, wato alamu kenan. Wasu irin alamu ne da in mutum ya gani zai gane cewa ya yi yawa ɗin? Tunda kin ga kamar duk inda ya shafi al'ada, kowace zaki ga da irin nata.
Ya, gaskiya.
Na Hafsa ba zai zama ɗaya da na Aisha ba. To amma wani irin alamu ne wanda idan ka gani sai ka gane, ko kuma ki a matsayin ki na uwa, in kika gani yarinyar ki tana fama da shi, sai ki gane cewa wannan ya wuce yanda ya kamata, saboda haka sai a nemi taimako.
Wata ciwon baya ne, wata ciwon ciki ne, kowa dai. Gaskiya.
To shi symptoms ɗin ai akwai physical wanda kowa ya fi sanin shi, su ciwon baya, ciwon kai, ka ji nauyin kirjinka, ka ji kumburi, duka ji ka dai a kumburan nan kafin al'adar ta zo. Wannan physical symptoms. Sai kuma psychological ones ɗin wanda muke magana akai, wanda ta shafi lafiyar ƙwaƙwalwa, shine wannan su mood swings ɗin, canjin yanayin abin nan, tunani za a kwatanta shi da shi mood swings ɗin da za ka ga cewa misali yanzu yake tana zaune a kullum normal, in kika yi mata magana za ta kula ki, in kika sa ta aiki za ta yi aikin ta yadda ya kamata. Amma sai kika lura cewa kullum kamar sati ɗaya ko wa'yansu 'yan kwanaki kafin ta fara al'ada, sai ya zamanto masifa,
Yawan fushi, wasu kuma yawan
yawan fushi, yawan ɓacin rai, ko wani sa'in ma har da hawaye.
Abu kaɗan.
Kuka abu kaɗan.
Abu kaɗan kuka, sai ka rasa a'a, amma tana fara al'ada komai ya tafi.
To.
Sai ka zauna ka fara tunanin, a'a, to wannan me ke damun yarinyar nan?
Damu haka.
Kowane wata sai ta yi wannan tsiyar? Wani sa'in ma
Ga matan ma da za ta yi tunanin duk wata ake yi. Ai
Eh,
yawwa, in ka lura kenan za
wasu iyaye ma ba za ma a lura ɗin
ba za su lura ba
a ce to abun
ba ma.
gaskiya.
nan ɗin balaga ne kawai,
Eh,
Tashan balaga.
tashin balaga ne ya sa take wannan abun.
haka ne.
Ita ta girma, ita ce rashin kunya, ita ce me, amma a'a, zai iya yiwuwa ƙuncin nan da take ji ita kanta bata san na me ba.
Ayyo.
Kawai jinsa take yi ya taso mata, ko kuma fushin jinsa take ya taso mata, ta rasa yadda za ta yi da shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma wayanda mace da ya kamata ta fahimta, 'yar uwarta mace ko mamarta, bata gane ba.
Ko uwa, eh, wallahi.
Tunda ita ma to wataƙila tana fama da nata matsalar.
To ba ta da ilimin.
Wallahi gaskiya.
Gaskiya ne.
Gaskiya wannan abu ɗaya da kika faɗa suna da matuƙar muhimmanci don.
Gaskiya yanzu aka fara.
Lalle yau da kika ce mun zama ɗaliban yau, ai yau muna aji.
A ai yau kisan duk inda likita yake.
Gaskiya.
To waɗanda suke tare da shi kawai su sa kansu a kan kujerar ɗalibai.
Gaskiya.
Masu kallo, da fatan kuna ilmantuwa kuma haƙanmu tana cimma ruwa, domin muna ƙoƙari ne mu wayar da kanku da ma mu kanmu akan lafiyar ƙwaƙwalwa. Za mu ɗan ƙara tsahirtawa, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. To,
Kin
To Hafsa,
alhamdulillah.
san dawowar mu nake so in ce
eh.
Ya haƙuri da Allah, dan na ga tun ɗazu,
eh.
Eh.
tun kafin a yi hutu, Aisha ta yi motsa nan ta motsa nan. To.
Kin san wato da ta fara yin wannan maganan ne ko sai ya sa ni tunanin cewa in dai haka ne, wato yawancin mutane ma fa likita suna rayuwa suna da wannan matsalar ta ƙwaƙwalwa, amma fa ba tare da sun sani ba. So da bana manta akwai wata wacce na sani akan irin ta yi shekara wurin 10 Allah bai bata haihuwa ba. Ta buga, ta kaɗa, ta rawa, ta yi duk iya duk abin da za ta yi. Shi kuma miji an ce ya ƙara aure, ya ce a'a.
Za ta yi da kyau.
Saboda they have irin good understanding, yana ga kaman ya ƙara aure kaman bai mata
Tare.
Ya mata eh gaskiya.
adalci ba, irin abu ne da Allah bai bata ba Allah zai. To sai ya shafe, sai wani abu ya fara faruwa daga ita. To sai sa na yi tunanin to inda haka ne matsala ita ma ta samu kenan. Ya zama na cewa kwata-kwata idan kika je gidanta da yara ba ta son ganin yaro.
Yaro, yara.
Eh, sai na ce a'a, to wannan dai ya zama har aka fara magana ana dan dai bata samu haihuwan ba ne ya sa ta.
Wayyo. Eh, dama haka za a ce.
To sai ya sa ta likita ba ma ta son surrounding ɗinta kwata-kwata da yaro, abu da zai shafi yaro ma ba ta so. Sai take cewa irin a ranta kamar tun da Allah abin da Allah bai bata ba na me za ta ɗauka ta ce ita sai ta wannan, maybe Allah haka yake son ganin ta ba ta da yaro. To kin ga wannan ma nau'i ne na ɗaya nake ga kamar wanda ta samu matsala. Sannan na biyu akwai ita ma wannan da na sani haka kawai tana fama da irin rashin bacci da ya zan ce miki tun da yarta ta
Insomnia.
Insomnia.
mutu haka irin tana bacci kawai ta waye gari ta tashi, suka tashi suka ga yar jini ya fara bulbulo mata ta hanci, kawai yarinya ta ce gagarinku.
Wayyo. Wayyo. Inna lillahi wa inna ilaihi.
To daga nan dai ta dan samu problem haka yau da kullum
Dole.
Kin san rashi.
da aka ɗauki maganin depression aka bata. Lafiya ta faƙalau, ana zuwa mata gaisuwa ana koma ita tare, sai na ga sai ta dawo normal tana rayuwa irin da mutane. Sai ka ce to ah, to dama baki da lafiya kenan. So this is showing you cewa mu ma muna rayuwa, kin gane irin wani abu
Wai, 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 wai.
Ba tare da mun
Baka san da
sai da
san wani abu na
shi ba, ba mu sani ba.
aka bata maganin nan na depression sai ta dawo, kin gane irin intact normal ɗinta, ta daina irin wannan kukan daren.
damun mu ba.
Mijin ya ce ta kura mai take ba sa bacci saboda mutuwar wannan yarinyar, amma da ta fara shan wannan maganin in kin ga yadda ta dawo abun mamaki.
To yanzu sai ta samu sauƙin sa.
Ni abin da nake so in duba kamar masu kallon mu idan suka ji muna wannan sai kiga mutane sun tsorata.
Of course, yes.
So ni abin da nake so dokta ta yi, shin matsala ce wanda duk za mu damu ko kuwa kamar yadda kika
Haka ne.
Abu ne da za a ci gaba da rayuwa da shi.
fara faɗa abu ne wanda kana yin shi a dai ga mutane su gane cewa idan na samu symptom ɗaya ne ɗaya ne biyu ya kamata in nemi taimako, ba sai ya kai
Haka ne.
Dan yana iya kaiwa ga wani matsayi gaskiya.
wani matsayin tunda akwai ni akwai mutane da yawa da nake mu'amala da su, wallahi dokta, ni har ga Allah tunda muka taɓa program da ke a nan, har ga Allah ni na san suna da depression, amma yanda za ka fito ka ce musu a tafi asibitin
Wahala.
Shi ne ba za ka eh.
shine matsala, saboda za ki ga wato yanda komai aka taba su, wannan ta yi min asiri, wannan ta cuce, wannan yana so ya kashe min 'ya'ya, wannan ya hana 'yata aure, duk saki ji irin kalamansu kenan.
Yauwa.
To amma ba ka da yanda za ka ce da mutum nemi taimako.
Mu abin da daga bayanin da kika yi da kike magana akan mutane suna alaƙanta Rashin lafiya ga aljanu da
Da hauka.
Aljanu ko asiri.
abubuwan asiri. To mu musulmai ne, kuma as musulmai ka yadda, dole ka yadda da aljanu da asiri.
Haka.
Amma kuma ai akwai bambanci tsakanin na asiri da kuma na asibiti.
Da ciwo. Gaskiya.
Shi yasa na asibiti maganin asibiti ke aiki, na asiri kuma addu'o'i ke aiki, ko ba haka ba?
Abin da nake nufi, ba su da lafiya.
Eh, na sani.
Psychiatric case ne.
Eh, to amma ai mutanen mu ba su gane ba.
Amma ba mu yarda cewa wai psychiatric case ɗin bane.
Shine ai na ce mutanen mu
Ƙwarai.
Eh.
abin da ya kamata su sani shine su iya bambancewa cewan tunda ai su ba su yarda akwai psychiatric illness
Su iya bambancewa.
Ba su yadda ba. Gaskiya.
Ba su yarda ba. Amma dole a san cewa yanda Allah ke saukar da kowane rashin lafiya da maganinta, haka Allah ya saukar da psychiatric illness kuma ya saukar da magunguna.
Kuma da magani. Gaskiya.
Kuma abin da za su duba shine shi wannan rashin lafiyar da ba ta psychiatry ba ce ba, maganin psychiatry ba za ta yi aiki a kan Ko ba haka ba?
Haka yake, haka ne. Eh, gaskiya ne.
To shine kawai bambancin, ko ba haka ba? So za ki ga patient ya ce, "To likita, ya za a yi a ce ai ke yanzu ba ki yarda cewa akwai aljanu?" Ce, "A, muna musulmai, ai dole mun yarda." Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma kuma wannan rashin lafiyar daga karatun da muka yi ba na aljanu ba ne, na likitanci ne.
Ba na aljanu bane ba.
Haka. To kin yi maganan al'ada tun yara suna ƙanana. To kuma sai me? Sai aure?
Yawa, to al'ada, sai kuma ya zamanto cewa in aka zo aure akwai wani abin da ake cewa adjustment disorder. Shi ɗan adam idan ya samu wani canji mai mahimmanci, ko na farin ciki ko na baƙin ciki, yana iya firgita shi ya sa ya samu adjustment disorder. Shi kuma adjustment disorder ɗin nan yana iya zuwa da siffofin cutar damuwa. Sai ki ga mace ta yi aure ta shiga cikin cutar damuwa. Ba fa uzura mata ake a gida ba, mijin son ta yake, ita ma tana son mijin, amma ga cutar damuwa. Me ya faru?
Me ya faru, ƙwarai.
Wataƙila tunda take ba taɓa barin gidansu ba.
Haka ne.
Tunda take bata taɓa barin unguwarsu ba ma, bata taɓa kwana a wani wuri ba.
Balle ma garinsu.
Kawai rana ɗaya an ɗauke ta an kai ta gidan miji.
an ɗauke ta an canza mata gida.
Haka.
Kafin ƙwaƙwalwarta ta fahimta, ta iya zama, ta gane canjin nan, to wa'yansu sai su samu wannan adjustment disorder ɗin.
Da yi na yi shiru dai kan na yi magana ko in yi.
A
A ake a ƙaru.
Amma da sai in ce dakta har da amaren yanzu su da suke nuna hanyar gida.
Ni ba abin ya zo min rai.
Likita.
Ai shi yasa na ce wa'yansu.
Akwai wata amaryar da ana tafiya ana ta zagayawa, aka ce aka yi ta zagaya aka rasa gane gidan.
Wallahi saka mu.
Aka ce to mu koma kawai, ta ce "Ah, na gane nan layin." Da ta ji an ce a koma gida. Ta ce Babu gwagwata ta ce dan
Wannan to babu wani disorder.
wannan ba disorder, ɗauki ne.
ganiyanki kina ji ana ta cewa za a koma gida.
Wannan ɗauki ne.
Sai da abin da ya zo min rai na ce an yi hadda yan matan yanzu.
Amaren
A amma zai yiwu ko ko saboda zamantakewa.
A zai yiwu. Of course, of course zai yiwu, zai yiwu ai.
Akwai
Zamantakewa in ya canza.
Ai daga bayan kina ɗokin ya ƙare
Rayuwar da ka fara
Ai
ta Halima, ɗoki na ƙarewa fa likita.
Yana ƙarewa.
Duk zumuɗi da menene ba shi wata 3.
Kuma duba za ki yi, watakila ƙaramin abu fa, kamar watakila cewa mu a gidanmu a fridge ɗinmu ba a sa nama, ana sa shi a freezer.
Wallahi.
Ruwa kuma a Kwarai kuwa.
ruwa a fridge. Sai kuma ki je gidanki a ce miki a'a, nama da ruwa wuri ɗaya yake.
Da nama da ruwa duk wuri ɗaya.
Ƙaramin abu ne, ba abin tada hankali ba, amma psychologically kwakwalwarka sai ta ga cewa kai, wannan tashin hankali ne.
Wannan bai yi ba.
Wannan bai yi ba, wannan me, wannan me, sai ki ga cewa an fara samun
Matsala.
Ni gaskiya ko doctor, ina gani ni dai a nawa ra'ayin, yawwa, duk ba wai duka ba, amma mafi yawancin matsalolin da suka shafi cutar damuwa ɗin nan da mata suke da shi, maza su ne sila, fi sabilillahi.
matsaloli kuma ba matsala.
In aka fara tun daga yaya halitta na yake, ina so in ga an so ni ne ko na soyi ne ni, ya Hausan irin I want to be attractive, kin gane?
Gaskiya kaso 70.
Abubuwa da yawa, musamman a wannan zamanin da muke, in ka duba matsalar da ake samu a kafafen yada zumunta, mata yanzu suna caccanza halittarsu, suna Inda bai cika ba su cika, inda ya cika su rage da sauran abubuwa. Duk ba dan wani abu suke yin shi ba saboda
Har da society
Maza ne, gaskiya.
Yauwa, saboda maza.
wallahi Hafsa, har da society ma.
To ai su ai ba society
Society ma abokin yi
A'a,
ba, ai maza ne.
wallahi.
Ai a ƙarshe
amma idan namiji ake yi wa,
Society yan uwanmu
yauwa.
namiji ake yi wa.
mata ma na yi wallahi a duka miki kaza kaza, kin gane
Duk da
Allah,
irin wannan
society ɗin ai dan maza ne.
namiji ake yi wa,
haka ne.
So da yawa sai ki ga su abin da suke ɗauka a matsayin kyau shine kamar yadda kika faɗa ɗazu ɗin, in nan ya cika, nan ya cika, nan ya cika, nan ya cika.
namiji ake wa.
To wanda kuma ita ba ta da irin wannan sifan sai ta ƙeƙe, sai ita ko me zaki mata ita ba ta
Sai ta samu ita ma.
Ita sai ta yi.
ganin kyanta ga abin da take so. So wannan ma maganar da muke yi, ina fata in Allah ya da ma ai da maza a bakin tebur, a bakin TV, su ma ya kamata su ji, saboda suna ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa
Gaskiya.
Gaskiya.
mace ba ta ganin kamar ta kai mace, ko kuma damuwan da bai kamata ta
Bai kai damu.
Gaskiya.
ɗaura a kai ta yi tallan shi ba, za ta ɗaura a kai ta yi tallan shi.
Yau dai na yarda da maganar ki, dan akwai namijin da zai ce da ke shi ya fi son mace siririya fara, ko kuma ya ce a ni na
A Hajiya Rakiya kina haka ne.
A da Halima, a da Halima siririya fara ta yi.
fi son bulbul haka kawai ladan noma, eh.
Ai siririya fara ai abun su.
A ai za ki ji wasu mazan haka za su ce ko
Me na cewa siririya?
Haka ne, amma
wani kuma zai ce miki shi ya fi son yar bulbula wanda za a ci ana ganin ka a
tabbas
A ɗalibai yanzu fa maza yanzu ma fa ba ma sa yayin siriruwa wallahi, mai jiki suke so.
ce tana ane mata kiwo.
A'a, mai jikin ba ko ina ba, ai shine maganar da nake faɗa, mai jikin ba
Likita wallahi mai jiki suke
amma ni a tunanina, ni a tunanina
ko ina jikin ba, wasu wurare suke son su ga jiki yayi. A'a,
Eh,
idan ba za mu ba wa maza laifi gaba ɗaya ba,
a'a, dama ai ba duka aka
eh,
ko ba haka ba?
ba su ba,
eh,
A tunanina idan tun asali
amma dai an ba su mai yawa gaskiya.
haka.
self esteem ɗinki da self image ɗinki,
Doctor, wannan English.
Eh, gaskiya.
turancin in na fassara miki, yanda kake ganin kanka,
Gaskiya. Gaskiya.
Haka.
kake mutunta kanka, kake ganin cewa ni a yanda nake, ni ba fara bace ba, ni ba mai ƙiba bace ba, amma ina ganin kyan kaina.
Haka.
In dai har abin da ke kike ji a jikinki shi kike fitarwa, kuma abin da kika fitar shi za ki jawo.
Haka. Haka.
So in kika nuna cewan ba kya jin wannan, ba kya jin
Gaskiya.
Doctor, ban katse ki ba.
kin haɗu,
Eh.
Eh, gaskiya.
Bari mu ɗan
ta yaya za ka dole
Gaskiya
Gaskiya ne,
abin nan.
mutum ya
gaskiya ne.
To, mata da maza da kuke kallon shirin Mata a Yau, muna tattaunawa ne akan lafiyar ƙwaƙwalwa.
zama kanshi kawai ba.
Inda yanzu za mu ƙara ɗaukar wani hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, inda har yanzu muke tattaunawa akan lafiyar ƙwaƙwalwa. Kamar yadda na gaya muku, wannan wani gudunmawa ne na musamman da Arewa 24 take bayarwa ga al'umma domin a wayar da kanmu a shirurrukan da suke kawo zuwa muku a talabijin na Arewa 24 daga Gari Ya Waye ya gangaro zuwa Teburin Mata a Yau. To, dokta.
Ai ina faɗa na ce inda dokta ta yi, ke kina cewa ai maza suke janyowa.
Eh.
To ai akwai mazan ma da ai eh wasu mazan dama ai akwai namijin da shi bai damu ba, mu muke dora kan mu wannan larura.
A wasu na ce. Da yawansu kuma gaskiya.
Hafsa, mu dora kan mu larura mu ce ai dole ni sai na yi kyau zai fi so na, zai fi waye, kuma ba a san hali ba ne ma dokta. Allah wani lokacin fitinan mata ce, dan akwai fitinannun matan da suke so na ganki yar cakas cas da ke sai in ce ai ni ma sai na yi jikina sai kamar
Akwai?
Gaskiya ba ka da gashin wance ka ce za ka yi kitsanta.
miji kuma bai ce ba. Kin gane? Yi.
Tabbas.
Saboda haka ki tashi daga kan wannan kujerar ki koma kan kujera.
A'a, ai ina ba jiya, ai dan saboda akwai su, akwai su, akwai kuma wa'anda ba
Ga kujerata.
A akwai dama.
dama ki haifar musu ɗa ɗaya, ɗa ƙwara ɗaya rak, sai su ce tumbinki ya zazzago, wannan abu ya zube, wannan kaza, wannan kaza.
Eh,
Mata duk su fara damuwa, su fara shiga, sai su ga duk kayan da suka sa bai abu nan ba,
to laifin waye? Dokta, laifin waye?
Ai ke
bai kyau ba.
Ni laifinki ne, ni na fi ganin
kanki shi wani abu
A'a, ba
laifinki ne.
shi fa
laifinta ba ne, na ita ta
Allah to me na damuwa?
mental, shi fa lafiyar ƙwaƙwalwa fa
Eh,
Allah.
ta shafi ke da kanki ki ji daɗi a ranki.
haba. Saboda Allah.
Ya kamata ke da kanki ki ji cewa ni yanzu wannan tumbin da nake da shi ya dame ni ko bai dame ni
na ado ne ma ko?
Ko bai dame ni ba, gaskiya.
ba. A lafiya ta physical health ko kuma lafiyar jikina, wannan tumbin yana cutata ko ba ta cutata?
A lafiya eh.
In dai har ke baki damu da lafiyar ki ba.
Saboda Allah.
Doctor, yanzu kina so ki ce matan da mazajen su suke sa su a gaba su ce in an ganni da ke za a ce kamar ke kika haife ni kaza kaza, duk in sun ji wannan abin su mayar da shi ma ba su ji ba kenan.
A'a. Ai wani
Tunda burin kowace mace, ina zuwa, burin kowace
Wa ya mai da ke hakan, Hafsat?
Eh, Hafsa, Hafsa ba likita, likita ba ku kuka ce obesity cuta ba ne ba a likitance?
mace fa ko idan mijinta ya ganta ya ga cewa ta fa yi ta ko ina. Ta a'a, ai obesity daban,
obesity cuta ce, amma ba obesity.
Ba obesity ake magana ba ai.
wannan kuma bin abin nan dama ba obesity ake magana ba.
Eh.
Eh, eh,
Kowace mace, musamman mu a nan arewa, tun ma kina ɓare magi a matsayin ki da ƙaramar yarinya ana sa miki akan cewa kyanki ya kai iya level ɗin Da mijinki ya ganki ya ce kin yi, to shine kin yi.
ƙarama.
Idan yanzu kika ɗauki da Allah ya haƙuri, idan yanzu kika
To amma wa ke sa maka?
Shine.
ɗauki mace, tubarkalla masha Allah, katuwa, in dai har mijinta bai damu da wannan katancin ba, to wala ba ta damu ba, ko da ya affect health ɗinta, she will be a little bit reluctant. Da zaran, me yasa likitoci da yawa idan suna so mace ta yi watching weight ɗinta, sai su sa mijin involved, saboda da zaran ya nuna cewa kai gaskiya yanzu zaki ga ta fara work.
Baya son ƙiba.
So su
To
To laifin waye kenan?
ma maza suna suna abin nan playing role a ciki.
Ya nuna cewa a taƙaice mu mata we depend on, mun damu da abin da mutane suka ci.
Yawa, to
Da kyau.
Kuma wannan abin shi yasa muka fi kowa samun cutar damuwar.
Yake affecting
Yawwa, to kin ga an sami kiyo.
Shi yasa muka fi samun body dysmorphic disorder da na yi bayani, saboda mu muka damu.
An samu
Ai ba cewa ya yi kin yi ƙiba na tsane ki tafi ba, a'a.
Ah, ƙwarai.
Wani sa'in wanda ya damu da kai zai ce maka, "Kai, wannan ƙibar da kika yi da kin ɗan rage ta." Wani sa'in wani bai iya faɗin shi daidai ba, ko ba haka ba?
Haka.
Amma kuma ni ban ce wai dan ban ce maza su je su gaya wa mata cewa kaza kaza kaza.
Haka.
Amma so nake mace ta fahimci cewa lafiyar jikinta, lafiyar zuciyarta, lafiyar kwakwalwarta ta fi komai mahimmanci.
A rayuwarta, gaskiya.
Kuma idan har ta damu da wannan lafiyar, ta damu da kanta, shine har mijinta zai ji cewa shi ma ya damu da ita.
Gaskiya ne, gaskiya.
So kin ga ba za mu ta ba su laifi ba.
A'a, amma ai yanzu ta haka ba gashi an samu bakin zaren ba.
Ni abin da nake so mu duba, tun da yanzu an mata aure ta shiga gidan miji, to ni ina so in duba domestic violence da yake affecting mental health na mata. Kuma idan har ana so a kawo sauƙi, kamar yanzu wannan matakin da Arewa 24 ta ɗauka na corporate social responsibilities, na san masu sauraron mu za su so su ji. Na san akwai link tsakanin domestic violence da mental health na mata. Then how do we overcome wannan matsalar mental health din, tunda kullum tana cikin duka, ko ana zaginta, ko ana cizgunata, ko ana tozarta ta a zamantakewar aure?
Ko ana ce mata bata yi ba.
To shi daman wannan musgunawan ko domestic violence, ko akwai ɗaya kalmar ana cewa intimate partner violence, don a nuna cewa tsakanin waɗanda suke zamantakewa ne. To bincike ya nuna cewa da mata da mazan, da wani ikon Allah maza ma ana yi musu.
A sosai.
Ba a sani ba ne ba dai, mutane ba su sani ba, amma mata ma suna cin zalin maza.
Mun taɓa tattauna shi ma akan nan.
Yawa.
Wallahi mun taɓa yi.
To, Kawai don saboda maza sun fi mata ƙarfi, shi yasa an fi ganin na matan. To shi ita mace, tunda ga yanda we are, mu da emotions mu ko kuma da tunaninmu muke amfani. Idan ana mana rauni akan wannan tunanin, shi wannan domestic violence ɗin ba sai dukan ba ko zage-zagen ne, wannan kansa ya isa ya sa ka ka shiga cikin cutar damuwar.
Violence ɗin. Ka gaba ɗaya kenan.
Har Yawa, kuma abin shine ba fa ita kaɗai ba, zai shafi ita, zai shafi 'ya'yanta. Daga ƙarshe ma idan ba a yi hankali ba za a iya samun kisa, ko ta kashe kanta, ko ta kashe mijin, ko shi ya kashe ta. Shine illar domestic violence
In relation to mental health.
In relation to mental health.
Taɓija.
Suicide.
To malama, muna magana akan wayannan issue na mental health ɗin.
Gaskiya kan doctor, kin zama malama.
Kamar yanzu misali malama, wannan issue na ake cewa issue na anxiety wanda mata sun fiye samun shi. Ya za mu ce, ya za a ce mace ta ma gane tana da shi har ta kai ga zuwa ga neman taimako?
To shi anxiety, kun gane, sai da ku yi haƙuri da ni, duk abin da kuna cewa mata sai na ce hadda maza, saboda a bincikenmu
Eh, ba komai.
Eh, ba
Su ma mazan muna da Akwai nasu ranan.
Yawa, a bincikenmu. Eh, na gane, amma a bincikenmu, kin gane, a binciken da ake yi na kimiyya, akwai waɗanda zaki ga cewa ba bambanci.
Yau son kai kika fara yi.
Eh, haka.
Cutar damuwa akwai bambanci, mata sun fi yawa.
Wato shi ma anxiety kamar kusan kina nufin haka.
To shi firgicewan, shi anxiety, cutar firgicewa zai iya samun kowa.
To, yanda za ka fahimci cewa kana da cutar firgicewa shine kana yawan damuwa, ba wai damuwa na takaici ba, a'a, damuwa, worrying, worrying thoughts a turanci, damuwa, damuwan nan dai da ake magana a kai.
Abu kaɗan,
Kana yawan firgicewa, kawai yanzu in yadda wani abu sai kawai mutum ya firgita.
Sai ka ji tsoro.
Kana yawan wannan yawa, kana da wannan, ko kuma kana yawan fushi, kawai ba ƙaramin abu ka fara wa mutane masifa.
Kin ga hannun haka. Gaskiya.
Ko kuma kana yawan baka iya zama wuri ɗaya saboda tsoro, wayo tsoro nake ji, eh, wannan abin zai faru, wayo Allah. Wannan ma ai restlessness kenan ba?
Kwarai da gaske.
Ko kuma za ka ji zuciya dub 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 dub, zuciyarka tana bugawa.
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 Bai kamata zuciyarka daman kullum tana bugawa, amma bai kamata a ce kana jin
Ta zama very
Alamun cewa tana bugawa.
alamun bai ma kamata a ce kana jin alamun bugawa ta ba, amma zaka me cutar firgicewa ji zai yi zuciyar kamar za ta fito saboda dub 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 ɗin da take yi.
Cewar. Dub ɗinta. Taɓi.
To kuma haka in ne ko shi kaɗai yake ji?
A'a, ai in dai ka gwada a daidai lokacin da dai abin ya taso.
Ya taso.
Shi ai firgicewa, shi anxiety normal, kowane ɗan adam yana iya samunta.
In an gwada za a ji.
Idan misali yanzu kura ya bi ki, idan jikinki bata samu anxiety ba, tsaya zaki cak. Amma yanda Allah ya jikin ɗan adam, idan ka shiga abin tsoro ko kuma abin da yake buƙatar gudu, yawa, abin firgicewa, jikinki zai alerting ɗinki, shine zai sa zuciyarki ta fara ta ƙara saurin bugu saboda a tura jini raguwan wuraren, saboda ki samu ki gudu.
Abin firgici duka, Zai alerting ɗin ƙwaƙwalwa.
Kun gane? To wannan shine cutar firgicewa.
Okay, to is it related to mental health?
Eh, firgicewa shine anxiety.
Anxiety.
Yawwa, to.
Shine anxiety.
It's related.
To, kafin mu je na bayan zamantakewa, bari mu ɗan ƙara shan ruwa.
Za mu wani fannin kuma.
Masu kallo, da fatan kuna ilmantuwa kamar yadda mu ma muke ɗaukan darasi a wurin Dr. Hajara. Ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, inda har yanzu muna tare da Dr. Hajara kuma muna tattaunawa akan lafiyar ƙwaƙwalwa mata 'yan uwanmu. Doctor, ina zuwa da Allah, ya haƙuri.
Wato Hafsa, ban katse ki ba, ki san wani tambaya da tuna mai mahimmanci.
Ya haƙuri, Eh, ya haƙuri ga biki tambayan ki.
To, na haƙura.
Akwai wani bidiyo da na taɓa kallo a abin nan a kafafen yada zumunta na wata mata ranar da ta haihu, sai irin mutane suka mata bidiyo, tana ma Eh, tana ma asibiti, sai aka mata bidiyo, sai wata ta ruko abin da aka haifa, bebin, sai ta kawo mata, sai ta yi haka.
Asibiti. Baby.
Eh, ƙwarai, ni ma na gani.
Kin gane? Sai ta yi haka.
Eh.
To shine mutane suka yi ta zaginta, suka ta zaginta, suka ta zaginta, sai wasu tsiraru ne a cikin
Ba ta son ganin bebin.
Wayyo.
mutane sai suka ce ku daina zaginta, ta yiwu tana cikin wannan yanayi da yawancin mata suna shiga bayan sun haihu, so dole ne sai an yi mata uzuri. To shin doctor, wani irin yanayi ne wannan, kuma ta ma ya kamata a wayar da kan al'umma don su san wannan abin?
Gaskiya ne.
To, shi yanayin nan yana iya faruwa ne tun mace tana da ciki.
To.
Eh. Ba sai tana da, zai iya daman tana da cutar damuwa tun asali, zai iya kuma ba ta da shi.
Ba a sani ba.
Ce ta yi ciki ta yi developing kenan.
Yauwa. Kuma wannan cutar damuwar da take samu tana da ciki bai shafi wani hali da ta yi ba ko kuma wani abu da aka yi mata. Ya shafi wa'annan sinadaran dai da na yi muku magana da wannan canjin yanayin da jikinta ke yi a yanayin ɗaukan cikin nan.
Magana.
Saboda shi ɗaukan ciki ba wasa ba ne ba.
Kwarai kuwa.
Gaba ɗaya komai na mace sai ya canza, da sinadaran da take fitarwa, da sinadaran da ke zagayewa a jikinta, da abubuwan da za ta dinga saki don a kula da wannan jaririn da ke cikin. To duk waɗannan canjin da ke faruwa a jikinta yana iya kawo mata cutar damuwa. To a lokacin ne za ka ga kuncin ya zo, ga wahalar ciki, ga kuma kaji cewa kullum kina jin kunci a ranki.
Wayyo.
Ba lalle kowa ya gane ba, kawai kowa zai iya cewa ai ciki ne, daman masu ciki an san su da kunci.
Haka ne, haka ne.
Amma zai iya wa ya fi ƙarfin haka, cutar damuwa ce. In kuka lura cewa duk abubuwan da take yi a da ya fita ranta, ta daina yin shi, kuma ba wai sabida wahalar cikin ba ne ba, a'a, ba ma ta laulayi, ba ta komai, amma ga canjin hali da canjin yanayi. To sai kuma ta zo ta haihu. Wahalar haihuwar kansa, ko da yanka jaririn nan aka yi aka fito da shi, shi kansa wahala ce, saboda mutane a al'umma suna tunanin cewa idan dai har ba wai tsuguna kika haifi ɗan ba, ba wahala haihuwa kika sha ba, kuma ba ki damu da ɗan ba.
Haka ne.
Haka ne.
Yanda mace za ta tsuguna ta haihu, sinadaran da kuma yanda jikinta zai ƙoƙarin komawa, haka wacce za a yanka a fito da ɗan ita ma jikin nata zai ƙoƙarin dawowa, ga kuma jinyar ciwo.
Haka za a yi.
Duk wa'annan abubuwan da suka zagaye da kuma wa'annan sinadaran nan ne da na gaya muku suke ta wasa, suke ta wasa tun al'ada har ciki ma, da ciki ma wa'insu su zo, wa'insu su tafi.
Haka.
Wa'annan abubuwan a zo a haɗa su da kin haihu jariri baya bacci, baka saba da kukan jariri ba. Ku haɗa duk wa'annan abubuwan, sai kuma ku yi tunanin mutum ɗaya, ta yaya ƙwaƙwalwar za ta ɗauke shi. Wayansu za ka ga cewa ba wani abu, saboda kowa da yanda na faɗa
Ba wani
Yanayin ƙwaƙwalwan shi, eh.
wancan karan, akwai yanda Allah ya yi kowa, genetics ɗin kowa, yawa.
Halicci kowa. Haka ne.
Gaskiya ne.
Kowa na da nashi abin.
Wani yana iya ɗauka, wani ba zai ɗauka.
Yawa, kuma ba wai rashin ƙarfi ba ne ko rashin dagiya ba, halittar mutum ne.
Haka ne.
Halittar mutum ne zai sa ko me zai faru, ko da kana da cikin nan aka zo aka yi abin nan ɗin ƙasa, Girgizar ƙasa, ba abin da zai dame ka, sabida halittarka, genetics ɗinka ba shi da wannan abin nan ɗin.
Girgiza.
Haka ne.
Wato ni ma dama abin da zan ɗaura ɗazu da Hafsa ta ce na yi haƙuri, na ce na haƙura. Dama magana zan yi akan su mata masu ciki da kuma lokacin da aka ce kin haihu kina renon bebi.
Goyo.
Wato akwai wasu matakai ne da ya kamata su tsare lokacin da suke da ciki, don saboda bana manta akwai yar uwata wanda lokacin da take da ciki sai a ce ta samu hawan jini, wai hawan jinin ciki. Da ta haihu kuma sai a ce wai hawan jini ya tafi.
Yeah, akwai. Ya tafi.
Nin ta har ma ta saba, amma sai wani likita yake ce mana hawan jinin idan bata ɗauki taka tsantsan ba, zai iya zama na
Hankali ba.
Zai iya ci gaba.
cewa ko ta haihu daga baya zai iya dawowa ya zama hawan jinin haka a rayuwarta ta yi ta fama da shi.
Eh,
So yaya ne wannan abun yake kasancewa tare da su? A ce sai kina da ciki za ki samu hawan jini, bayan kin haihu kuma jini ya tafi.
Sai ya tafi.
So ya ne abun yake faruwa haka?
Na batun cutar damuwa?
Ya ne Me yake sa su samu wannan hawan jinin?
Hawan jini ko cutar damuwa muke magana kai?
Shi ne cutar damuwan ne hawan yake jawo hawan jinin. Kin san akwai matan da zaki ga suna da ciki, amma like abu kaɗan kika taɓa su sun fara miki masifa.
Tabbas.
Sun fara bala'i akan abin da bai taka kara ya karya ba.
Eh, amma ba haka bane
Kin gane?
Tana da ciki hawan jini.
ba. Ba wannan ne ke jawo ba.
Okay.
Ai shi ita mace, bayan komai da komai, sinadaran nan da ke canza a jikinta, ai sabida jaririn da za a abin nan, hatta yanayin yanda jini ke yawo a jijiyarta canzawa yake.
A jiki.
Kuma shi hawan jini ya shafi yanda yanayin jininka ke yawo a cikin me ake cewa jijiya arteries ɗin mutum. Wannan shine yake bayanin hawan jini.
Okay.
Kin gane?
Eh.
Shi kuma cutar damuwa, abin da ya shafe shi ƙwaƙwalwa ce. Kawai dai mutane suke tunanin cewa in ka samu hawan jini, don za ga akwai wanda ke da cutar damuwa amma jininsa bai hau ba.
In kin samu hawan jini cutar damuwa ce. Kin ga ikon Allah.
Ni so nake a gurguje tun da lokaci ya ƙure mana. Ta yaya za a yi a samu kyakkyawar mafita ma mata wanda za su kula da kansu, musamman wanda aka fara ganewa cewa suna da wannan ciwon
Cutar damuwa.
Damuwa.
cutar damuwa ɗin,
Cutar damuwa bayan sun haihu.
Gaskiya.
wanda za su fara yi tun daga gida ba kafin su je asibiti?
Gaskiya.
Strategies ɗin da za su yi amfani da shi don kare for self care.
To, kamar misali yanzu, ya zamanto cewa idan mace ta haihu,
Gaskiya.
Eh.
yanda ake zuwa ɗin nan a ta hayaniya, a ta hayaniya a wurinta, shi kansa zai iya ta mata da hankali.
Gaskiya ba a ba ta hutu.
Tana buƙatar hutu.
Haka ne.
Wannan haihuwar wani major event ne ko kuma wani abin al'ajabi ne shi kansa.
Da ya faru.
Kamar yadda muka yi maganan aure babban al'ajabi ne.
Haka ne.
Yawa, to wannan ma haka, mace tana buƙatar ta huta, sannan kuma inda za a samu wanda zai zauna tare da ita ya dinga taya ta renon jaririn.
Haka, kar a bar mata.
Ita kaɗai, baki saba ba, kawai sai jariri ya fara miki kuka, kafin ki ce me ke baki kin saba baccin ki daga dare zuwa asuba, kawai sai zamanto minti biyar biyar, minti biyar biyar.
Ya tashi.
Ya tashi.
To, alhamdulillah, gaskiya yau mun kwashi roman ilimi.
Mun ji shawarwari ko mun ji bayanai ƙwarai.
Da fatan kuma masu kallo kun ƙaru matuƙa kamar yadda mu ma muka ƙaru akan wannan maudu'i da muka tattauna mai matuƙar muhimmanci na lafiyar kwakwalwar mata. Kamar yadda na gaya muku, wannan wata ne sukutum da tashar Arewa 24 ta ɗauka domin ba wa al'umma gudunmawa ta musamman akan wayar da kanmu a duk wasu abubuwa da suka shafi lafiyar ƙwaƙwalwa. Kuma za ku dinga ganin irin wannan maudu'ai suna zuwa muku a cikin shirye-shiryenmu na Arewa 24 daga Gari Ya Waye zuwa wannan teburi na Mata a Yau. Ba da mun so ba, sai dai don saboda lokaci, a daidai wannan gaba za mu naɗa tabarmar shirinmu na yau. A madadin duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku da kuma babbar baƙuwanmu Dr. Hajara da mu da muka gabatar, Hajiya, aiwa masu kallo sallama.
To, masu kallo, assalamu alaikum, sai wani sati in Allah ya kai mu.
Masu kallon Kasance tare da mu a wani makon insha Allah.
Muke cewa ku kasance tare da mu a wani mako in Allah ya yarda. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, muke muku bisalam.
Bisalam.